Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan wani muhimmin application wanda yana da kyau kuma ya kamata a ce duk wani mai amfani da wayar Android tare da layin MTN ya mallaki wannan application ɗin. Saboda application ne mai matuƙar amfani sosai da sosai, yana kunshe da abubuwa da dama a cikinsa wanda ba kowa ne ya san shi ba. A daidai wannan lokaci da nake wannan bidiyon, na tabbatar da cewa wayoyi da dama akwai wannan application ɗin a cikinsu, amma kuma kasancewar ba su san amfanin wannan application ɗin ba, ba sa yin aiki da shi. Duk da dai a watannin baya wannan application ɗin ya yi tashe sosai, ya yi suna, mutane da dama sun yi downloading nasa. Kasancewar a wancan lokacin idan ka yi downloading na application ɗin ana ba da kyautan 500 MB. So wasu da dama daga wancan lokacin sun ɗauka shi kenan, iya aikinsa kenan. Ba wani application ba ne wannan face application na My MTN. My MTN dai application ne wanda da yawa daga cikin mutane mun san shi, kasancewar watannin baya da suka wuce suna ba da kyautan 500 MB. Hakan ya jawa application ɗin ɗaukaka ta yadda ya shiga wayoyin mutane da dama. So wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai da sosai wanda ba zan so na ja ku da zance da yawa ba. Na fi son mu shiga cikin bidiyon kai tsaye domin ku gane wa idon ku irin amfaninnikan wannan application ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je a fara bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin kai tsaye, ina tunatarwa idan yau ne farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yadda YouTube za su riƙa sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Da fari sai mu buɗe application ɗin kamar haka. Yana buɗewa kamar haka, wannan shine fiskan farko da zai nuna maka. Wani lokacin kuma ba zai nuna maka wannan fiskan ba, zai wuce ne kai tsaye cikin application ɗin. So amma idan layi biyu ne akan wayarka, misali akwai MTN da Glo, sai ka buɗe data da Glo ka shiga wannan application ɗin, zai nuna maka wannan fiskan, ko kuma wani layi dai na daban wanda ba MTN ɗin ba ne ka buɗewa data. So amma da zaran ka buɗe datan MTN, zai iya wucewa kai tsaye, zai iya zuwa nan kuma ya tsaya. Da zaran ya zo nan gurin kai tsaye, sai ka danna nan inda aka rubuta proceed ɗin nan. Kana dannawa kamar haka, zai wuce kai tsaye cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, gashi nan har sun turo da password, OTP, one time password, gashi nan ya wuce ya shiga cikin application ɗin. Wannan shine fiskan application ɗin kamar yadda kuke gani, My MTN. Kamar yadda na faɗa a can farko, My MTN application ne da ya ƙunshi abubuwa da dama. Kamar da yadda kuka kalli cikin wannan application ɗin, daga nan za ku ga cewar nan filin airtime ne, wato filin katinka, nan kuma filin zai nuna maka filin data. Wannan gurin kuma shine filin data bonus, wannan kuma subscription ɗinka, activating na subscription guda nawa ka yi. Sannan in ka ƙara jan shi daga nan gefe, za ka kalli filin airtime bonus. Ok, muhimmin abu na farko da ya kamata ka fara sani a cikin wannan application ɗin shine daga can sama za ka kalli inda aka yi layi-layi guda uku gefen hannun hagu, sai ka danna akan layi-layin kai tsaye. Kana dannawa zai buɗe maka wannan options ɗin, sai ka zaɓi inda aka rubuta my profile nan kenan, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fiskan kamar haka. Ok, to kamar yadda kuke gani, wannan shine ainihin profile na SIM card ɗinka. Daga nan zai nuna maka sunan da ka yi rijistan wannan layin da shi, sannan kuma nan zai nuna maka date ɗin da ka sayi layin, wato ranar da ka sayi SIM ɗin. Nan kuma zai nuna maka number SIM card ɗin. Sannan ga nan ma zai ƙara nuna maka number SIM ɗin, wannan kuma PUK na layin ne. Kaga kenan ko da SIM card ɗinka, SIM pack ɗinka ya ɓata, kana da damar da za ka mallaki PUK na SIM card ɗinka. So sai kuma mu koma baya domin mu je mu kalli wasu abubuwa kuma. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta home, account history, my subscription, traffic plan, my profile, add new number da dai sauransu. So yanzu filin da aka rubuta add new number nan, kana da damar, misali idan kana da layukan MTN guda biyu, za ka iya yin linking na ɗayan layin ta cikin wannan application ɗin kamar da yadda za mu shiga yanzu. Ok, bayan ya buɗe wannan fiskan, a daidai nan a nan ne inda za ka yi adding na wani SIM card ɗinka, inda aka rubuta link another account ɗin nan. Idan kuka gani, za ku kalli cewar gashi nan your linking account, wato account ɗina da na yi linking, gashi nan Wani SIM card ɗina ne wannan shi ma, gashi nan mai registration da suna Adams. So kai tsaye da zaran ka danna nan ɗin nan, da zaran ka danna gurin, to kai tsaye zai yi switching ya koma kan ɗayan layin ba tare da ɓata lokaci ba. Idan data ne a cikin layin, za ka yi amfani da shi, idan kuma airtime ne a cikin layin, za ka iya yin kira da shi. So sai kuma mu je ga abu na gaba. Daga nan idan muka dawo home na wannan application ɗin. Ok, bayan mun dawo home na application ɗin nan kamar haka, daga nan za ga inda aka rubuta recharge. Gashi nan, sai mu danna akan recharge. Yana buɗewa kamar haka, za ku ga cewar nan an rubuta akwai bank account, akwai debit card da kuma sauran dai rubututtuka. A nan idan kana buƙata, za ka iya yin adding na bank account ɗinka a cikin wannan application ɗin, ka haɗa shi da layinka na MTN. Nan kuma za ka iya yin adding na katinka na banki. Nan kuma MTN Share, za ka iya misali tura wa wani kati. Idan kana son ka tura ma wani mai amfani da layin MTN kati, kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta MTN Share ɗin nan. Kana dannawa zai buɗe maka. Daga nan inda aka rubuta enter phone number ɗin nan, a nan ne za ka rubuta number wanda kake son ka tura ma kati, wato number amma sai mai amfani da layin MTN. Misali, bari na rubuta wannan number 080. Ok, bayan ka rubuta number kamar haka, daga nan zai nuna maka inda za ka saka PIN. So sai ka rubuta PIN na transaction na SIM card ɗinka. Idan ka taɓa canjawa, sai ka saka wanda ka canja. Idan kuma baka taɓa canzawa ba, to za ka saka 00 ne guda huɗu ko kuma 1234. A tsakanin biyu dai guda ɗaya shine yake zuwa default PIN na transaction na layin MTN Share and Sell. So kai sai mu danna 00 guda huɗu kamar haka. Daga nan kuma za ku ga inda aka rubuta 500 ɗin nan naira. A nan ne za ka rubuta adadin naira nawa kake son ka tura wa wannan layin. Kai sai yanzu misali bari mu ce ₦200. To bayan ka gama saita wayannan abubuwan, nan ne za ka danna filin da aka rubuta proceed ɗin nan. Kana dannawa zai tambaye ka, "Do you want to send 200 airtime to this number?" Idan ka tabbatar za ka tura, sai ka danna proceed. Amma yanzu ni ba turawa zan yi ba, kai sai na nuna ne kawai. Bari mu koma baya domin mu je ga sauran abubuwa na gaba. Idan kuma baka haddace namban da kake son ka tura ba, amma kuma yana ka yi saving ɗin shi akan wayanka, daga nan za ka kalli ɗan alaman ɗan gwaigwai haka, sai ka danna a kai. Kana dannawa zai kai ka cikin wato nambobinka, sai ka bashi dama kamar haka, just once. Ok, gashi nan kamar yadda kuke gani, zai kawo ka cikin nambobinka, sai ka zaɓi wanda kake son ka tura wa kati. Bayan ka yi selecting na wanda kake son ka tura wa kati, kai sai ka tura masa katin. So yanzu bari mu fita domin mu je ga abu na gaba. Nan kuma inda aka rubuta borrow ɗin nan, idan za ka karɓi bashi daga layin MTN, kai tsaye za ka danna a nan. Amma wannan ba mai muhimmanci ba ne, bari mu wuce mu je gaba inda aka rubuta bundle. Kana danna filin bundle, zai sake buɗe maka wayannan guraren. Abu na farko da zaka gani a nan shine data bundles, wato za ka kalli data bundles ɗin da MTN suke da shi. Kasancewar wani yana son zai sayi data, amma kuma bai san ta yaya zai sayi data daban-daban daban ba, saboda akwai social plan, akwai night plan, akwai kuma normal yanda zaka sayi data. So wani guda ɗaya kawai ya sani, bai san sauran ba. So idan ka shigo cikin wannan application ɗin, zai baka dama ka kalli sirrika na layin MTN wayanda baka san su ba a da. So kai tsaye yanzu bari mu danna filin data bundles ɗin nan domin mu ga me da me ya kunsa a cikinsa. Ok, yana buɗewa kamar haka, za ku ga cewar daga nan gefe an rubuta ₦100, nan kuma 500, 1,500, ga sunan dai adadin kuɗaɗe ne na Najeriya har suka gangara ƙasa. So na farko za ga an rubuta daga nan, za ga cewa an rubuta 100 MB daily plan, wato za ka sayi data ne na ₦100, za su baka 100 MB na yini ɗaya. Ga nan kuma na ƙasa na yini na kwana 2, sai kuma kasa da shi, shi kuma na 1,500 zai kai 30 days. Sai ga wani ma nan, wani plan ne na daban, 1,500 shi ma, amma kwana 7. So a haka dai za ka kalle su. Idan ka zo nan kuma za ka kalli inda aka rubuta daily, wato daily plan. Daga nan kuma akwai weekly, akwai monthly, akwai 2 month. In ka janyo shi daga gefe za ka kalli 3 months, 6 month, yearly. Wannan duka adadin data ne da za ka iya yin sub idan kana da buƙata. Kai tsaye bari mu yi back, sai kuma mu zo nan Nan kuma za ka ga inda aka rubuta social bundles. So nan ma gurin sayan data ne, wato za ka sayi data na social media only. Misali, bari mu shiga, za ka sayi data na WhatsApp, Facebook, IG, TikTok da dai sauran social medias. Ok, bayan wannan pejin ya buɗe maka, za ka kalli cewar a nan an rubuta ₦25, wato idan za ka sayi MB data na ₦25 za su baka 25 MB na WhatsApp kawai, amma na tsawon 24 hours. Na ƙasa kuma za ka kalli cewar ₦50 ne, idan ka sayi datan ₦50 za su baka na WhatsApp, za ka yi chatting a WhatsApp na tsawon kwana 7, sati ɗaya kenan. Sai kuma na ƙasa, idan ka sayi datan ₦150, shi kuma na adadin kwana 30 ne. Wannan abun da ya shafi WhatsApp kenan. Sai kuma mu je na gaba, wato Facebook. Shi ma Facebook irin wancan ne, 25 kwana ɗaya, 50 kwana 7, 150 wata ɗaya. Sai kuma mu je Instagram, shi kuma gashi 250 MB, shi kuma na 24 hours ₦100. Sai WeChat, shi ma gashi nan kamar na farko ne, ₦25 kwana ɗaya, 50 kwana 7, 150 kuma wata ɗaya. Sai kuma ga sunan dai haka za ka dinga wucewa, ga sunan su YouTube, su Opera Mini, ga nan kuma all social media, shi ma kamar na farko ne, amma shi yana da bambanci da shi. Idan za ka sayi na tsawon sati ɗaya ₦250 ne, amma kuma za ka shiga kowane social media. Ok, bari mu fita mu je ga abu na gaba. To daga nan za ku ga inda aka ɗan yi alaman kaman waya da area, kana dannawa a kai kamar haka, bari ya buɗe. Ok, wannan kuma shine ɓangaren manya-manyan bundles kenan. Za ku ga daga 5,000 sai 20,000 sai 30,000 sai 45,000 sai kuma 60,000. So na 5,000 na farko ɗin nan, idan ka saye shi za ka kalli sun rubuta maka 30 gig, wato na tsawon sati ɗaya ne, amma kuma unlimited ne, duk abun da za ka yi ba zai ƙare ba har sai wannan satin ya cika. So bari mu fita, shi ba ma da bukatan shi sosai. Sai kuma in za ka tura data, idan kana son ka tura ma wani data, kai sai nan za ka danna inda aka rubuta share data ɗin nan. Kana dannawa shi ma zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan iya adadin datan da za ka iya tura masa, za ka iya tura masa 50 MB, 100 MB, 200 da kuma 500 MB. Idan ka zaɓi wanda za ka tura masa, misali za mu tura 200 MB. Bayan ka yi selecting akan 200 MB, idan ka haddace numban sa sai ka rubuta a nan, idan kuma baka haddace ba sai ka ƙara taɓa ɗan gwaigwai ɗin nan kamar dai na ɗazu. Kana dannawa zai kai ka cikin contacts ɗinka domin ka je ka zaɓo numban da kake son ka tura wannan datan. So kai sai bayan ka zaɓa sai ka danna inda aka rubuta proceed ɗin nan kamar da yadda muka yi ɗazu. Sai kuma mu ƙara komawa baya. Kana komawa daga nan za ka kalli inda aka rubuta play, sai ka danna akan play ɗin nan. Bayan ka shigo inda aka rubuta play ɗin nan, shi kuma za ka kalli yana da zaɓuɓɓuka da yawa wanda ba mu da lokacin lissafo su gaba ɗaya, amma dai kaɗan daga cikinsu za ku ga cewa akwai Ayoba, akwai kuma BBC. So kai tsaye idan ka danna akan BBC nan, za su kawo maka ɗan takaitaccen labarin da aka yi yau date 24 ba. To za ka kalli cewa an ɗan sake ɗan gajeren labari wanda bai wuce tsawon minti 1 ba na wannan rana da aka yi labari aka ɗora a BBC. So za su baka dama ka saurara ta cikin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Ga sunan labari ɗaya ne amma gaba ɗaya da yarurruka daban-daban. Bari mu gwada kunna na farko.
Maura and James with BBC Minute.
President Biden has criticized Americans who've refused coronavirus vaccines, accusing them of under.
Ok, kamar da kuke jin wannan yaren, sai kuma ga nan wannan labarun Hausa.
Tare da Khadija na CD. Shugaban hukumar da ke
Ga nan.
Good evening, Onya Karima with the latest Pidgin Minute.
Nigeria no go spare any effort to
Nkeji BBC Igbo.
Uche na Chukwudi na-eke n'Igbo.
Ok, ga sunan labarurruka ne gaba ɗaya wanda sun yi labari ne wanda ya faru a yau, so shine za su ɗan saka na minti ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya a cikin wannan gurin. Idan ka shiga za ka samu daman ka saurari abun da ya ɗan wakana a Najeriya ba tare da sai ka shiga Opera ko kuma ka kunna rediyo ka saurara ba. Ok, bari mu ɗan koma baya domin mu je mu nuna muku wasu abubuwan kuma har yanzu. Kana dawowa kan home ɗinka na wannan application ɗin, daga nan za ka kalli inda aka rubuta your NIN status, sai kuma aka rubuta apply a nan. So za ka iya yin linking na NIN number ka a cikin wannan application ɗin ba tare da sai ka danna nambobi ta waje ba. Sai kuma nan har yanzu inda aka rubuta share MTN ɗin nan, idan kana amfani da layuka guda biyu ne, Ƙaramar waya da kuma babban waya, sai kake son ka yi kira da ƙaramar waya amma kuma baka da kati a cikin ƙaramar wayan. So ta nan ma kana da daman da za ka iya tura wannan katin a kan ɗayan ƙaramar wayanka nan, kamar dai yadda muka nuna muku a farko. Amma kuma wannan kuma shortcut ne wanda ba sai ka shiga ta can ba, za ka iya tura wani kati ko kuma ma kanka a kan wani layinka na daban da kake son ka tura kati. So a nan, kamar dai yadda muka nuna da fari, a nan za ka saka number, a nan za ka rubuta PIN, nan kuma za ka rubuta amount ɗin da kake son ka tura, sai kuma ka danna akan proceed. Ok, bari mu ƙara komawa baya mu shiga nan. Kana shiga nan inda aka yi layi-layi guda uku nan, yana buɗe ma kamar haka, za ka kalli inda aka rubuta account history. So sai ka danna akan account history. Yana buɗewa kamar haka. So nan ɗin nan da kake gani zai nuna maka history na call da kuma history na SMS message ɗin da ka tura da kuma history na data da kuma recharging da dai sauran abubuwa, ga su nan. So yanzu misali bari na danna akan calling. Kana dannawa zai nuna maka a nan, zai nuna maka calling ɗin da kai. Daga nan in kuka kula za ku kalli cewa daga 18 ga watan tara zuwa 24 ga watan tara 2021 kenan. Gashi nan yana loading, please wait. So da zaran ya gama loading zai nuna maka kiraye-kirayen da kai a cikin wannan kwanakin. Bari mu ɗan jira shi idan ba zai ɓata lokaci ba. Ok, gashi nan har yanzu bai buɗe ba, alamun network ne bayi da kyau. So a nan dai idan ka zo zai nuna maka calling ɗin da kai. Idan kuma kana son ka seta tun watan baya da ya wuce, kana shiga nan zai baka daman ka seta daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza da kake son ka kalli history calling ɗin da kai. Idan kuma message ne, a nan za ka gani, in data ne, in kuma recharging ne, a nan za ka gani gaba ɗaya. So bari mu koma kan home na wannan application ɗin. Daga nan kuma za ka kalli inda aka rubuta linking account, shi ma mun yi bayani a kansa. Yanzu idan kuka kula daga can sama za ku kalli cewar wannan account ɗin nawa na Usman ne, gashi nan inda aka rubuta "Good evening Usman". So kai tsaye idan kana son ka buɗe ɗayan layinka da kai linking a cikin wannan, idan kuka duba za ku kalli cewar wannan account ɗin wannan bayi da kuɗi akan wannan SIM card ɗin nawa, babu kati. Amma bari mu koma kan ɗayan account ɗin ku gani. Kana danna nan gurin. Ok, yana buɗewa kamar haka, za ku kalli ga nan, wato wannan wani ɗayan account ɗin ne. Kai tsaye sai ka danna a kan shi. Kana dannawa a kan shi kamar haka zai nuna maka switch, sai ka danna akan switch. Ok, kana dannawa gashi nan zai tambaye ka switch to Adams account, kai tsaye sai ka danna switch. Ok, to bayan ɗayan account ɗin ya buɗe, daga nan za ku ga cewa numban ya canza. Idan kuma kuka zo kuka taɓa nan filin layi-layi guda uku nan, kana taɓawa daga can sama za ku ga cewar gashi nan wannan account ɗin da ba shi ba ne, wancan na ɗazun Usman ne, wannan kuma Salihu ne. So yanzu duk wani kati da yake kan wannan layin, idan kana so za ka iya transfer nashi zuwa wani layi, ko da ku a ce wannan layin baya ma cikin waya kwata-kwata. Misali yana ƙasa, ka cire shi ka ajiye shi a gida, misali baka ma amfani da shi, ka ajiye shi yana ƙasa, amma kuma za ka iya sa masa layi ta cikin wannan application ɗin. Za kuma ka iya cire katin da yake ciki ko data. Idan akwai katin da yake ciki ko data, za ka iya cirewa ba tare da ka saka layin a cikin wayarka ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.